Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu, kamar dai yadda muka sa wannan wato bidiyo namu na yau suna cututtuka masu alaƙa da sanyi. Babu shakka sanyi suna ɗaya ne kamar yadda aka sani, amma yana da rabe-rabe mabambanta. Sannan akwai cututtuka da dama waɗanda suna da alaƙa da sanyi, ma'ana sanyin shi ne ya assasa waɗannan cututtuka, ko kuma sanyin shi ne ya hana wannan cututtuka su warke. Kamar dai yanda aka fi sani, yana daga cikin rabe-raben sanyi, akwai sanyi irin wanda aka fi sani, sanyi na jiki, wato sanyi wanda yake da alaƙa da raɓa ko shan abu mai sanyi ko kwanciya waje mai sanyi ko kuma makamantan haka. Shi wannan sanyi dama mutane da yawa sun fi saninsa, domin shi ne wanda yake sa ƙaiƙayin jiki in mutum ya yi wanka, shi ne yake haddasa ƙurajen jiki, shi ne yake haddasa riƙewar jijiyoyi da makamantan haka. Sannan wannan sanyin shi ne yake haddasa amosani, amosanin ka ko amosanin ido ko kuma amosanin baki. Wannan sanyi na jiki shi ne yake haddasa waɗannan cututtuka. Sannan akwai sanyi na ƙashi wanda wasu suna kiransa amosanin ƙashi, wato rheumatism. Wannan sanyi shi kuma a ɓangarensa a inda ya fi kamawa shi ne ƙashi da gaɓoɓi. Sannan sai sanyi na ciki wanda wasu suke kira farin sanyi, wasu kuma su ce sanyin mara, wasu kuma suna kiransa toilet infection, wanda sanyi ne shi ma amma yana da alaƙa da ƙwayoyin cuta. Shi ya sa ma shi irin wannan sanyin ana iya ɗauka. Misali, mace za ta iya ba wa mijinta, miji ma zai iya ba wa matarsa. Wannan kenan. Sannan kuma akan iya ɗauka a wajen wato bayan gida mara tsafta, mai ƙazanta. Kun ga kenan shi ma wannan sanyi ne amma na ƙwayar cuta, wanda abin da kawai yake iya wato magance shi sai magani wanda yake kashe ƙwayoyin cuta. Amma abin da yake ƙarfafa shi kuma ya hana shi warkewa shi ne wancan sanyi na farko da muka faɗa, wato sanyi na jiki, shi ne yake ba da gudunmawa wajen hana irin wannan sanyin warkewa. To a taƙaice bayanin da zan yi a wannan shiri na yau akan wannan sanyi ne na ƙarshe, wato infection, da kuma irin cututtukan da yake haddasawa. Yana daga cikin irin wato matsalolin da infection yake haddasawa, yakan taɓa ƙodar mutum, yakan iya zama dalili na kamuwa da infection na ƙoda, sannan wato kidney infection kenan. Sannan kuma zai iya zamantowa wato dalili na samun kumburi a ƙodar mutum. Kun ga kenan infection yakan iya harbin ƙodar mutum. Sannan kuma infection yakan kawo matsalar prostate. Kamar yadda na sha yin bidiyo a baya a cikin wannan channel akan wato prostate yanda yake tare da irin matsalolin da yake haddasawa.
Ma'ana irin matsalolin da suke faruwa da prostate ɗin mutum. Sanyi yana taka rawa ƙwarai da aniya wajen samar da irin wannan matsala. Kuma yana daga cikin irin cututtukan da sanyi yake haddasawa ya hana ulcer warkewa. In mutum yana da ulcer, wanda a yankunan ƙasashe rainon Faransa suke kira estomac, sanyi na mara, infection, yana iya hana ulcer ta ji magani. Sannan sanyi infection yana da alaƙa ta kusa tsakaninsa da ciwon suga. Kamar yadda aka sani, shi infection shi ma yana da rabe-rabe. Akwai nau'in yeast infection wanda shi a cikin jini yake, kamar yadda suga yake cikin jinin mutum, to shi ma yeast infection a cikin jinin mutum yake. Asali ma mafi yawa shi yeast infection, kamar yadda masu bincike suka tabbatar, magance shi ta hanyar abinci ya fi tasiri fiye da magani. Akwai dai abubuwa da yawa na cututtuka masu alaƙa da sanyi. A wajen mata yakan shafi mahaifarsu, yakan iya zama dalili na ƙara ƙarfin wato wani ciwo na nan da yake fitowa mata waɗanda suka daɗe ba su yi aure ba, ko kuma sun yi auren suka zama ba sa tare da mijinsu, ma'ana auren ya mutu, sun daɗe a gida ba tare da sun sake yin wani aure ba, wanda ake kira da Hausa ƙari, wato ƙarin mahaifa, wanda a Turance ake kira fibroid. Sanyi infection yana ƙarfafa shi ko kuma ya hana shi jin magani. Yakan rikita al'ada, yakan iya samar da ciwon mara mai tsanani na lokacin al'ada. A ƙarshe yana iya hana haihuwa. Wannan kuma hana haihuwa zai iya yin sa ga maza, zai kuma iya haddasa hakan ga mata. To a taƙaice dai wannan bayanai da na yi su ne taƙaitattun bayanai, amma maganar tana da faɗi. Amma a gurguje, sabida ina son in kawo maganin da ya kamata a yi amfani da shi wajen kawar da matsalar sanyin mara da kuma irin cututtukan da yake haddasawa. Wannan magani, magani ne mai ƙarfin gaske, yana da kuma ƙarfin tasiri wajen kawar da irin wannan matsalar. Da farko za a samu giyayya, sannan sai a samo saiwar geza, daga nan sai a samo tafarnuwa, sannan sai a samo malmo. Malmo wani icce ne wanda yake ga shi nan baja-baja, musamman a yankunan Hausawa. In aka samo malmo, aka samo giyayya, aka samo saiwar geza, aka samo tafarnuwa, sannan sai a kawo karamfani, sai a haɗa su waje ɗaya. Misali, da giyayya, da geza, da malmo, duk sai a auna yawansu ya zama yawa ɗaya. In ya zama yawa ɗaya, sai kuma misali a ce an auna yawansu ya kai nauyin kilo 1. Misali ne zan bayar don a fi saurin gane yanda ake yin haɗin. Ita tafarnuwa in aka same ta, Sai a sa ta ta zama 1/4 na wannan maganin. Idan an haɗa waɗannan itace guda uku, giyayya wato malmo tare da geza, aka auna yawansu, to in an tashi sa tafarnuwar,
Ana son tafarnuwar ta kasance 1/10 na maganin. Kamar misali, idan maganin gaba ɗayansa cokali 10 ne, to tafarnuwa sai ta zama cokali ɗaya tak. Amma fa ba a shan wannan maganin da yunwa, a tabbatar sai an ci abinci an cika ciki.
Shi kuma karamfani sai a sa yanda ya sawwaƙa, sai a haɗa a dafa, a ba shi wuta sosai, ya sha wuta maganin yanda ya kamata. Kowa zai iya shan wannan magani, walau yaro, walau babba, hatta mace mai ciki za ta iya amfani da wannan magani domin ba shi da ɗaci kuma ba shi da bauri. Idan aka tashi, bari in ba da misali da kofi yanda ake shan maganin. Kamar misali wannan kofin, kun gan shi ƙaramin kofi ne wanda kwata-kwata girmansa ba zai wuce mil 300 ba, ba zai fi 300 mil ba. Idan aka tashi, yaro ƙarami wanda yake daga shekara 5 zuwa sama sai a bashi 1/3 na wannan kofi. Daga shekara 10 zuwa 15 za a bashi rabin kofi. Daga shekara 15 zuwa sama mutum zai iya shanye kofi guda. Ƙasa da shekara 5 kuma, kamar daga shekara 3 zuwa shekara 5, shi kuma kar ya wuce cokali 3 na maganin. Daga wata 6 zuwa shekara 1, shi kuma cokali 1 za a ba wa mutum na maganin. A rungumi shan wannan magani kamar sau biyu a rana, insha Allahu ta'ala za a yi mamaki wajen rabuwa da irin wannan matsalar. A zahiri za ka ga kana fitsarar da sanyi da yardar Allah. Wannan magani ingantacce ne kuma mun gwada shi akan kanmu, mun ga aikinsa. Da fatan wato al'umma masu bibiyar mu a cikin wannan shiri za su gwada kuma za su yi mana addu'a ta fatan alkhairi. Sabida haka muna godiya, da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.